Bismillahirrahmanirrahim. Wata soyayyar kashi na 12. Maman Fatima tana a zaune a tsakar gida tana gyara kayan miya, yayin da kuma Inna Habiba ke wanke-wanke, wanda a da aikin Fatima ne. Wayyo rayuwa kenan. Usman yanzu yana zuwa kasuwa saboda nasihar da iyayen nasu ke yawan yi masa. Banko ƙofar ta yi, ta shigo ba ko sallama, ta zo ta tsaya akan Maman Fatima tare da watsa mata invitation ɗin a jikinta ta fara magana. Hadiza kike kowa ko A'i? Oho dai, gashi nan katin biki ne da kuma masoyina mai ƙaunata. Maman ta ce, mama ta ce a kawo maku domin zuwan ku akwai armashi. Maman Fatima ta ɗaga kai ta kalli Farida ɗin cike kuma da mamaki. Wai Farida ƙawar ɗiyarta ita ce ke faɗa mata wannan maganar, ko da yake yanzu ta zama maƙiya. Inna Habiba ta miƙe tsam daga wajen wanke-wanken da take yi wajen tare da kuma kallon Farida ɗin kafin kuma ta ce, Farida, rashin kunyar taki har ta kai ki zo cikin gida kina kuma faɗa wa mutane magana. Wata sheƙaƙƙiyar dariya Farida ɗin ta yi kafin kuma ta ce, rashin kunya mutane? Au, ashe dama ku mutane ne. Malama Habiba kenan. Ga dai shi na ga shi daidai sai kun zo. Maman Fatima da ranta ya yi matuƙar ɓaci sakamakon duk sadda ta ga ta ji an ce oke duk sadda ta ji an ci zancen Farida sai ta ji ta tsani kowa da kuma duniyar nan ma, domin Farida maƙiyarta ce, don ita ce sanadiyar barin ɗiyar ta duniya. Ta miƙe a zazzafa kafin ta fara ma magana. Kin dai san cewa nan gidan gidan tarbiyya ne ko da kuma ɗa'a. To ina mai umartar ki da ki gaugawa barin gidan nan kafin ranki ya mummunan ɓaci. A hayye na nayewa za a ɓata wa rai cabɗi, ai bari ki ji na faɗa maki, wanda za a ɓata ma rai ai ta bar duniyar nan, domin kuwa ita ce wacce za ta yi maku laifi ku zaune ku zane ta sannan kuma ku ɓata mata rai. Kuma wai duk gama ma da wai wata soyayya ta hauka da take yi wa saurayi. Na mamanta ban faɗa muku ba, kafin rasuwar Fatima ta yi mafarki ana wai yanka jan nama a gidan nan, kuma ni na san mutuwa ce mafarkin irin kuma wadda amma irin wannan, amma na kuma nuna mata ai ba komai ba ne, ba komai ba komai, ina mata dariyar ma mugunta, ina mata dariyar mugunta. Farida ta faɗa tare da ƙarashe maganar da kuma wata irin dariya mai cusawa mai cusa wanda aka yi mawa takaici. Ina Habiba ta wanke fuskar ta Farida. Umma Habiba ce ta wanke fuskar Farida da wani irin lafiyayyen mari sannan ta ce, shegiyar yarinya mara kunya, to bari ki ji alfarma annabi a gidan ku sai an daina sai an dinga yanka nama ɗanye ja ba daɗi. Maman Fatima cikin ɓacin rai ta ɗora da cewa, insha Allah albarkacin annabi masifu da bala'i sai sun ta zuwan mu rayuwarku ke da Alkamis ɗin har abada. Farida ta sheƙe da wata irin dariya tana cewa, aniyar ku ta bi ku masu baƙin baki. Tana gama faɗa haka kam ta juya da zummar ta bar gidan, amma kuma sai gaban ta yanke ya faɗi. Umar ne a tsaye da shi da Abba a bakin ƙofa, sai kuma wani huci yake kamar wani mayunwacin zaki, wanda hakan ya tabbatar mata da cewa duk abin da suka yi na rayuwar duk abin da iyayensu duk abin da suka yi da iyayen nasa ya gama jin ta ya gama jin su. Shi kuwa Abba da Umar Abu suka dawo ɗauka ma kuma shigowar Farida kenan, su ma suka kuma shigo suka kuma samu tana ta faɗar wannan baƙaƙen maganganun nata. Umar ransa ya ɓaci, ya ɓata rai sosai. Ransa ya ɓaci yau niyyar ya disfilata, amma Abba ya riƙe hannunsa ya kuma hana shi, wanda Umar ya ji kamar zuciyarsa za ta fasa ƙirjin nasu ta fito saboda takaici. Abbas ya hana shi hukunta Farida. A daidai lokacin da Farida ta juya za ta tafi, ya samu damar ƙwace hannunsa daga riƙon da Abba ya masa. Ya tunkare ta gadan-gadan a zuciya kam hannu ya ɗaga zai sauke shi a jikin Farida. Da sauri Abba ya dakatar da shi ta hanyar furta, a'a Umar, kul, kar ka sake ka taɓa ta, mu bar ta da Allah. Ke shige ki tafi, duniya ce, in ka aikata mai kyau zaka ga mai kyau, in kuma aka san haka ma ka aikata zaka gani. Da sauri Farida ta fice daga gidan, zuciyarta tana lugude domin yau ta san da ta shiga hannun Umar sai Allah. Don tana ganin yadda yake wa ƙanwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ma, to balle ita sharar bola. Dafe da ƙirjin nata ta nufi gida.
Hawayen baƙin ciki ne suka fara zuwa Umar na hana shi da Abba ya ɗauki mataki fu ya shige ɗakinsa. Sannu da dawa ina Habiba da maman Fatima suka yi masa. Ya shige ɗakin sai ya ɗauko abin da zai ɗauko ya fice ba tare da ya waiwayi Umar ɗin ba, dan ya san yau ransa ya ɓaci sosai. Har yamma Jidda tana inda take, ga kuma cikinta da yake ta mata kukan yunwa. Gashi tana kuma tsoron ta shiga falon. Tana kuma nan a zaune ɗin da ta ga wata baƙar mage. Komai na jikinta baƙi ne, sai idanunta da suka kasance jajaye, jini na kwaranya ta cikinsu. Inda Jidda take ta nufa tana kuma ta murmushi, wanda sanda ta buɗe bakin sai yauƙi yake wani irin ɗoyi na tashi. A miliyan Jidda ta miƙe tsaye za ta arce da gudu, amma ina kankace me haka magen ta shiga jikinta. Take kamanninta suka rikide zuwa na magen, ta nufi cikin falon. Falon ta shige tare da samun wata kujera ta zauna ta juya mu ƙofa baya. Lokacin dawowa aikin Yazid ya yi, don haka a gaggauce ya shige gidan sakamakon wata irin gigitacciyar yunwa da yake ji. Cike da mamaki yake kallon Jidda da ta juya mashi baya, har sallama ya amma bata amsa ba. Me ke damun ki har zan shigo gidan nan kina ji na amma kika yi min shiru kina wani saurare na? Again banza dai ta sake yi mashi, bata kuma tanka ba kuma bata juyo ba. A zuciya fara magana domin al'amarin na Jidda yau ya shahara. Wane irin reni ne ya shiga tsakankaninsa da Jidda da har wai za ta ma riƙa yi masa haka ne? Ki tashi ki kawo min abinci na dai tunda dai har sai na faɗa. An kwashi ya kai mintoci 10 bata tafi kawo abincin ba kuma bata tanka ba. Wai wani irin renin wayo ne Jidda? Yaushe ne renin da kike mani ne ya kai har haka ne ban sani ba? Ina miki magana kin juya min baya kamar ba da ke nake ba. Za ki tashi koko sai na juyo da ke? A kufule ya tunkari inda take yana kuma wani irin huci tamkar wani yunwataccen zakin da ya yi shekaru bai ci abinci ba. Da Yazid ya san abin da zai yi tozali da shi kenan tabbas da bai yi gigin juyo da Jidda ba. Wata irin kyarmace ta ƙwace mashi, kafafun shi ne suka kasa ɗaukar shi, da haka zamewa ya a ƙasa yana ja da baya. Kecewa da dariya da cecewa ta da wata irin dariya da ta haddasa ma ɗakin amsa kuwa tare da nufo inda Yazid ɗin yake. Ina kuma zaka je bayan kai ne wanda ya juyo da ni da kanshi? Da ka san abin da zai faru da baka yi magigin juyo da ni ba. Ni inuwar ku ce kuma jinin ku ce, dole in riƙa ma bibiyar rayuwar ku har kawo lokacin da zan ɗauke koma ku na ɗauke koma okay na ɗauke komi sak da ni. Sakni. Jidda ta ƙarasa magana cikin wata irin jakulalliyar murya mai kama da kukan jaki. Sake nufar shi take, shi kuma yana yin baya ganin yana gab da ita ga kuma ƙofa ya sanya shi miƙewa tare da tunkarar ƙofar fita. Abun mamaki, yana dab da isuwa gurinta sai ganin ya ƙofar ta rufe kanta gam. Rarraba ido ya hau yana kuma tunanin shi meye mafita, san bai yi tunanin wata addu'a ba domin tunda al'amarin nan ya fara afkuwa ya mamanta da wata addu'a da ya sani ya san ya ma iya. A hankali Jidda ta riƙa rabuwa bibbiyu, sai gashi ta cika falon tana mai nuna Yazid da hannu suna kecewa da dariya. Ina za ka je, ina za ka? Suka rinka faɗa ne da maimaitawa da muryoyi mabambanta kala-kala. Kan shi ne ya fara juyawa, da haka da sauri ya dafa kanshi da ke mashi matuƙar ciwo. Kafin kuma ya ankara sai gani yayi an ɗage shi sama ana hajijiya da shi, duk ihun da yake kurmawa don Yusuf ya don ya jiyo shi a kawo mashi ɗauki a banza domin babu ma mai jinsa. Azabar banza ta haɗe mashi, azabar biyu ta haɗe mashi, ga bugu ana kawo mashi ta kowace kusurwa, ga kuma hajijiya da ake yawo da shi a sama tamkar an ɗauki baƙar leda ana jujjuyawa. A galabaice aka yo ƙasa da shi, hancin shi duk haɓo, daga nan kuma bai sake sanin me ke faruwa ba. Jidda kuwa wata irin girgiza ta yi, sai ga wani irin abu mai kama da ruhi ya fita a jikin Jidda ɗin. Ita ma nan take ta sulale bata sake sanin me yake faruwa ɗin ba. A lokaci ɗaya kuma suka ɓace a tare. Har kimanin ƙarfe 10 na safiya amma cikinsu babu wanda ya farka, sai can Jidda ta fara motsin ƙafarta. A hankali idanunta suka buɗe, hasken da yake kashe mata ido ne ya haddasa mata saurin rufe idanun nata. An ɗauki lokaci kafin ta buɗe idanun nata a hankali. Abubuwan da suka faru jiya su suka dawo mata ɗaki gefenta suna Gefenta ta kalli nan ta ga Yazid ɗin kusa da ita, yana kusa da ita. To me ya kawo shi a nan? Ni dai na san lokacin da abin ya faru Yazid bai nan. Bubbuga shi take yi ya kuma a hankali har ya buɗe idanun shi, sannan kuma ya yi arba da Jidda wadda idanun shi suke tsuke suna nuna mashi tana nan shi. Wanda idanun shi suke nuna nan yayi arba da Jidda ɗin wadda idanun shi suke nuna mashi tana mashi murmushi. Dan ja da baya yayi tare da tura Jidda ɗin ya kwasa da gudu yayi fat ɗin su Yusuf ɗin. A tunanin Jidda wani bala'in Yazid ya hango, da haka ita ma take mashi baya ta yi. Juyowar da Yazid ɗin zai yi nan kuma yayi arba da Jidda ta biyo shi a guje, da haka ƙara ƙaimin gudun nasa yayi yana faɗa a ceci rayuwar shi, ga ta nan ta biyo shi. Yusuf da dawowar shi kenan daga kai yara makaranta suna kalaci shi da Halima. Sai ganin Yusuf suka yi a guje tamkar an harbo shi a kibiya. Subhanallah Yusuf, Yazid lafiya zaka faɗo haka babu neman izini? Yusuf yana faɗa ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Haki yake yi tamkar wanda ya yi gasar tsere, da ƙyar ya samu nasarar fara magana. Ku rufe ƙofa, ga ta nan za ta shigo. Yazid na rufe baki kam sai gani suka yi Jidda ɗin ta faɗo falon a guje. Kafin sa ankara tuni Yazid ya afka ɗakin Halima. Nan suka take mashi baya su ma da gudu suka afka ɗakin tare da rufe ƙofa. Yazid, wani bala'i ne ya tunkaro mu? Sanar da ni in yi gaugawar kiran jami'an tsaro kafin ya riske mu. Ai magana ta ƙare Isufu, mutuwar mu ta riske mu domin kuwa mun kulle ƙofa da hagu. Wannan wace okay mun kulle ƙofa da ɓarawo. Wannan wace irin magana ce Yazid? Ka yi mani bayani mana kafin lokaci ya ƙure mana. Yadda dai Jidda ɗin. Jidda dai da kuke gani ba ainihin Jidda ba ce, aljana ce. Jan abin da Yazid ya faɗa ne wani wawan tsalle Halima ta yi da rarrafanta ta faɗa toilet ɗin da ke cikin ɗakin ta maido ƙyaure ta rufe. Cike da mamaki Jidda ta kalle shi, Yazid, ni ce aljana? Mene maka da zaka danganta ni da jinsi da ba namu ba? Haba aljana Jidda, ban manta azabar da kika gana min ba jiya da daddare. Yusuf, ka fitar da ita daga ɗakin nan kafin kai ma kuma ka fara ji a jikinka. Tsaf Yusuf ya ƙare ma Jidda kallo, bai ga wani alamun da ya tabbata da ta tabbatar da jinsin bil'adama ba ce, don haka kallon shi ya yi cike da mamaki. Anya kuwa kanka ɗaya Yazid? Kanka ɗaya? In anya kuwa kanka ɗaya Yazid? Gata ina gani kuma lafiya lau a mutum amma ka ce aljana ce, to me ya hujjarka na faɗa haka ne? Na Yazid ya kwashe kaf abin da ya faru jiya da daddare ya sanar da Yusuf ɗin, kuma ba ƙaramar kaɗuwa Jidda ta yi ba jin wai ita Jidda ita ce ta koma da siffar wata halitta. Lallai al'amarin nan yana ƙamari. Dogon numfashi Yusuf ɗin ya ja kafin kuma ya fara magana. Hakika al'amarin ku yana buƙatar addu'a, domin ko ba a faɗa ba jinnu na bibiyar rayuwarku sakamakon sakaci da kuke yi da addu'a. Shawara ɗaya zan ba ku, ku dage da addu'a kuma ku sanar da magabatanku halin da kuke ciki. Jan abin da ke wakana ne ya saka Halima fitowa daga toilet ɗin da ta shiga ta baya. Wayar da ke jikin Yazid ɗin ce ta fara ringing ruri, don kuma haka a hanzarce ya ɗaga. Ga mu nan zuwa. Ita ce kalmar da Yazid ɗin ya faɗa ya kashe wayar. Iya tana neman mu ni da ke, mu same ta gida yanzu. Ki koma gida ki ɗauko mayafinki mu tafi. Babu fa inda za ni, koma domin ina ƙaunar rayuwata. Mu tafi dai a haka, ai mota ce. Jidda ta faɗa a zuciya domin yau ranta a matuƙar ɓace yake. Baki da hankali Jidda, kina a matsayin mata aure amma kuma a haka zan ɗauke ki mu tafi, cewar Yazid ɗin. Ba za a yi haka ba, Maman Walid, shiga daga ciki ki ɗauko mayafinki sai ki ara mata. Bayan sun nufi gidan ne iya babu wanda ya tanka ma wani har suka isa gidan. Saurin gurmi, sarkin gurmi ne da yaran shi sai kuma iya da ke gefen shi suna tsumayen su Yazid ɗin. Yanda mai kuka Yazidu mai kuka mai kuka tsaya yi ne tun ɗazu muna kuma jiran ku sai yanzu ne za ku iso? To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan sai idan Allah ya kai mu Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda